Suka fice daga gidan. Gidan Neras Family suka nufa. Suna isa wannan karon kai tsaye ya buɗe motar ya fito ya nufi gate ɗin. Kwarjininsa da tsananin girma da haibarsa ya sa dole suka buɗe masa gate ɗin ya shiga harabar gidan kai tsaye. Amal da ta fito daga sashin su Anty Farida. Jikinta babu komai, sai wani dogon wando da riga. Kanta ba hula, hular Fahad ce da suke tare, don babu komai a nata kan sai da suka fito ta sanya hularsa a kanta. Da sauri ɗaya daga securities ɗin ya ƙaraso gurinta tare da tsayawa ya gaida ta da girmamawa kafin ya ce, "Baƙon Hajiya Madan tun jiya yana ta dawowa, jiya sai 12 ya tafi, yanzu ma ga shi nan ya zo." Juyawa ta yi jin ƙamshin da ya daki hancinta wanda ta tabbatar da ta ji sa wani guri. Kallonsa take yi. A yanda yake tunkaro su ya sa Amal yi masa kallo ɗaya ta ɗauke idanuwanta daga kansa tana sallamar Tajuddini. Yana gab da isowa Hajiya Zainab da ta hango shigowarsa ta sama dole ta sauko ta sha gabansa. A hankali cikin natsuwa da kwanciyar hankali babu damuwa ko alamar saninsa a tare da ita. Amal ta fara kallo wacce take ƙoƙarin yi wa Aƙil Asad ɗin kallo na biyu. Muryarta a haɗe ta ce, "Ki wuce ciki." Ko kallonsa Amal ɗin ita ma bata ƙara ba ta wucewarta tana ci gaba da duba wayarta. Shi kansa kallo ɗaya ya yi wa Amal ɗin ya ɗauke kai saboda yanayin kayan da ke jikinta. Sun yi wa idonsa munin kalla. Idanuwansa ya ɗago ya kafe a kan fuskar maminsa da ke gabansa tsaye cak. Ita ma shi ɗin take kalla. Sai da ta tabbatar da Amal ta shige ta kauce daga gabansa tare da juyawa za ta koma ciki. Ya riƙo hannunta kai tsaye tare da rintsa idanuwansa da suka yi wani irin ja a take. Ƙasan maƙoshinsa ya iya cewa, "Mami tafiya za ki yi? Mami juya min baya za ki yi? Mami ke ce a gabana?" Zare hannunta ta yi tare da haɗiyar wani nauyi da ya tsaya ƙirjinta. Ta juyo a hankali tare da kallon fuskarsa. Yana cika idanuwanta da kwarjininsa. Don haka ta ɗan ɗauke idanuwanta daga kansa. Babu wani sauƙi ko alamar sanayya a fuskarta ta ce, "Ba na ganin baƙi a gidana, idan kana da abin da ya sa kake son ganina, za ka iya samuna a ofis, amma ba a nan ba." Juyawa ta yi za ta wuce zuciyarsa ta kasa ɗaukar wannan tashin hankali da firgicin na ganin maminsa a gabansa. Maminsa ce da ya yi shekaru yana zubar da dukiya gurin nema. Riƙo hannuwanta biyu ya yi da ɗan ƙarfi yana kallonta. Da idanuwansa da ke rikiɗewa da wani irin yanayi da ya kasa tantance farin ciki ne ko mutuwar jiki. Rintsa ido ta yi zuciyarta na ɗaukar nauyi da zafi da ƙuncin da ta gama dannewa da gogewa a rayuwarta. Yana son tuno mata da shi. Ƙwace hannuwanta ta yi tare da kallonsa. Ɗacin da yake ɓoye a ranta yana bayyanuwa cikin idanuwanta kai tsaye ta ce, "Za ka iya tafiya yanzu ina ga." Hanyar gate ta nuna masa da idanuwanta da suka sauya ita ma. Magana zai yi cikin rauni ta dakatar da shi ta hanyar nuna masa gate. Idanuwanta na sauyawa ita ma. Fushi mai tsanani, ɓacin rai mai girma da ƙunci yake gani a tattare da ita. Sai dai shi ma nasa tashin hankalin da firgici sun kasa barinsa ya bar ta. Ba zai iya tafiya ba. A yau ɗin da ya ganta a gabansa ta bayyana. Ba zai iya sake tafiya ba ya bar su ko ma menene zai iya ɗauka. Akan ya tafi ya bar su kamar yadda take faɗa. Cikin wani mummunan yanayi na firgici da mutuwar jiki ya iya cewa, "Mami ba zan iya tafiya ba. Ba zan iya ba Mami. Ke da Maryama kawai nake buƙatar dawowarku rayuwata. Mami don Allah kada ki kore ni daga gare ku." Uncle Lulu ne ya fito daga part ɗinsu ya ga abin da yake faruwa. Da sauri ya ƙaraso gurin idanuwansa suka sauka kan Dr. Sheikh Aqil Asad, wanda ya sani a jaridu kawai. Mamaki da firgici ne ya kama sa, a lokacin da ya ji Aqil Asad ɗin ya kira Hajiya Zainab da Mami. Mami? Ita ce maminsa kuma? Ta ina? Hajiya Zainab ɗin ya kalla ya ga yadda idanuwanta ke neman cikowa da wata irin ƙwallar raɗaɗin zuciya. Janye hannunta ya yi daga na Aƙil ɗin ya kalle sa zai yi magana. Amma ba shi Aƙil ɗin yake kallo ba. Idonsa na kan mamin. Janye ta Uncle Lulu ya yi zuwa ciki kafin ya dawo ya kalli Aƙil ɗin da ya rintsa idanuwansa. Zuciyarsa na raɗaɗi da ƙuna. Kafin Uncle Lulu ya yi magana juyawa ya kai tsaye ya nufi gate. Yana fitowa da sauri Malam Rabi'u ya buɗe masa mota yana isowa ya shiga suka bar gurin. Hajiya Zainab ma tana shiga kai tsaye sama ta wuce zuwa bedroom ɗinta. Ta rufe.
Saboda tururi take ji a zuciyarta, yana tasowa tare da rufe ta ta ko'ina. Mai ya sa Aƙil ya bayyana a rayuwarsu, bayan sun daɗe da goge alaƙar baya? Me ma za ta iya ce wa 'ya'yanta a kansa idan suka san waye shi a gunta? Sanin waye shi a gurinta zai sa sunan alaƙarta da rayuwarta ta baya, wadda bayan mahaifinta da mijinta babu wani abu na rayuwarta ta baya da take son tunowa. Mai za ta ce wa 'yarta Siddi idan bayyanar Aƙil ɗin ta sa suka san Amal ce kawai 'yarta? Ta ma yaya za ta iya fuskantar matsalolin da za su biyo bayan bayyanarsa a rayuwarsu, bayan ta rufe ƙofar duk wata damuwa da matsala a rayuwarsu, sai wadda Allah zai ƙaddaro musu a gaba? Ta yaya za ta iya barin Amal ta san shi ne wanda mahaifinta ya bar wa amana da nauyinta a kansa? Ba za ta taɓa yarda ya dawo rayuwarsu ba, saboda babu wata alaƙa ko ta zumunci ko ta jini da ta yi saura a tsakaninsu. Ƙaunarsa a jininta take, ba za ta taɓa daina ƙaunarsa ba. Cire komai ta yi ta danne a ranta ta fito tare da yaranta suka yi breakfast. Kowa ya fice harkokin gabansa. Amal makaranta ta tafi, Siddi kuma tana gida ba ta fita ba. Momin kuwa ita da Uncle Lulu sun fita, inda a can take sanar da shi Aƙil Asad shi ne Aƙil ɗinta na baya. Mamaki da damuwa shi ma ya shiga, na bayyanar Aƙil ɗin, saboda asirinsu da suka danne na shekaru, yana gab da bayyanuwa ga 'ya'yansu kenan. Yaya Siddi za ta yi idan ta ji ita ɗin asalin ba ta da alaƙa ko ɗaya da mominta da take tsananin so? Amal ma ta yaya za ta iya ɗaukar zancen Aƙil Asad ɗin? Shi ne wanda ya ɗaura auren iyayenta kuma shi ne wanda mahaifinta ya rataya wa nauyinta. Kuma shi ne wanda sanadinsa mahaifiyarta ta shiga duk wani ƙunci da masifar rayuwa. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi tare da yanke shawarar Aƙil Asad ba za su taɓa barin ya dawo rayuwarsu ba. Ko don asirinsu da suke rufewa na 'ya'yan idon Naira shegu ne ya tabbata. Gwara rayuwarsu a hakan. Ko da ana kiran 'ya'yanta ba sa da uba, ba a fito kai tsaye aka san da gaske cikinsu akwai wacce aka haifa ba aure ba. Ba za ta so rayuwar Siddi ta shiga wani mugun hali ba akan wannan gaskiyar. Hakan ya sa duk wata hanyar da Aƙil Asad zai ganta ta rufe ta, ba ta bari ko ɗaya ba. Dawowarsa ya tayar mata da ɗaya daga cikin mikin da ta rufe da ƙyar a rayuwarta. Tana ƙaunarsa fiye da yadda take tunanin za ta iya ganin damuwa da ƙuncinsa, don haka ta zaɓi nesanta kanta da duk inda ma zai samu damar ganinta. Ta nasa ɓangaren gabaki ɗaya familinsa da ma'aikatansa sun rasa gane kansa, komai nasa ya tsaya, saboda mamin da ta toshe duk hanyar da zai ganta su yi magana. Kullum da safe a idon Neras yake wuni, ba dare ba rana. Koyaushe yana hanyar gidan, wanda ya sa hankalin Malam Rabi'u tashi matuƙa, saboda lamarin ya girmama matuƙa. Babban abin da ya fi ɗaga masa hankali shi ne, yadda bayan shi babu wanda ya san halin da mai gidan nasu yake ciki. Tsoronsa na gaba kuma, idan ba shi ma ƙaddarar faɗawa tarkon idon Naira ba ce ta kama sa, ya zauce hakan. Su kansu securities ɗin gidan sun tabbatar da shi ɗin mai kafiya ne akan abin da yake so. Don haka duk ya zo cikin girmamawa suke tarbansa. Amma ba sa buɗe masa gate saboda gargaɗin Hajiya Madan ɗinsu mai ƙarfi. Shi kuma da yake family issues ne ya ƙi amfani da ƙarfinsa da ikonsa gurin ganinta, don idan ya so a mintuna ƙalilan za a gabatar masa da ita ɗin a gabansa. Amma kuma maminsa ce ake magana a kai. Ba zai taɓa tursasa ta ba, sai dai kuma yana gab da saka ta inda ba ta da zaɓi sai ta gansa. Maryama yake buƙatar sanin inda take. Ita yake son sanin wace ce a cikin 'ya'yan asalin Maryama. Amma a iya bincike babu Maryama kwata-kwata a tarihin sunanta da 'ya'yanta. Hankalinsa tashi, wani irin tsoro da firgici mai tsanani ya lulluɓe zuciyarsa. Idan har hakan na nufin Maryama ta rasu ko me? Tsananta zuwansa gidan ya yi, wanda ya haɗa da zuwa ofis ɗinta. Don kuwa a yanzu hankalinsa ba zai taɓa kwantawa ba sai ta saurare sa. Gabaki ɗaya ya shiga ƙunci da damuwar da ta saka hankalin iyalinsa tashi. Ba ya baro idon Naira sai dare sosai. Da safe can ne gurin zuwansa farko. Tun zancen na a ɓoye sai ga shi ya fara fita, wanda hakan ya yi mummunan ba wa mutane da duniya mamaki. Me ya haɗinsa da zuwa gidan idon Naira? Shi ma duk kamewarsa da ilimin addininsa da mutuncinsa da girmansa, ya faɗa tarkon kenan. Wannan zancen da aka fara yaɗawa mutuncinsa ya fara rawa a idon manya masu tsananin ganin mutuncinsa.
Musamman malaman addininsa ya sa Hajiya Zainab ba sa damar ganinta, saboda su kai komai ƙarshe ta fahimtar da shi ba ta da wani alaƙa da duk wanda yake rayuwarta ta baya. Da daddare ne bayan sallar isha'i ya iso gidan, wannan karon gate aka buɗe musu. Direba ya shigo da motar su da tafi duka motocin da ke harabar gidan kuɗi. Amal da take tsoron su haɗu ba ta gida. Siddi kuma ta koma Abuja a yau ɗin. Uncle Lulu ya san da zuwan nasa, don haka yana part ɗinsa tare da matarsa da ɗansa. Ya ba su damar maganin matsalar tasu. Falo ta tsaya da shi tare da zaunawa a natse cikin tsadajjiyar kujerar falon. Ta nutsu ta kalle sa da kyau, tana sake nutsar da kanta. Kafin ta yi magana shi ne ya riga ta da zaunawa kujerar da take kallonta. Mami, ina Little Maryama? Wani ɗaci ta haɗiye na abin da za ta faɗa masa kafin ta ɗauke kallonta daga kansa ta ce, "Ba ta nan, tana nesa ta yi aure." Wace ce daga cikinsu Maryama? Kallonsa ta yi da mamaki ta ce, "Babu ita a nan. Kamar yadda na faɗa maka ta yi aure tana nesa ba ta nan." Sunkuyar da kansa ya a hankali zuciyarsa na sosuwa, saboda ya tabbatar da duka wannan rashin buƙatarsa ne a rayuwarsa take nuna masa. A hankali ya ɗago cikin sauti mai sanyi ya ce, "Ba kya buƙatar dawowata a rayuwarku, Mami. Na yi laifi mai girman da ba za ki yafe min ba. Sai dai Mami, wallahi zuciyata ce kawai da ba ta magana. Ta san irin girma da muhimmancin ku a cikinta. Laifina babba ne da na tafi tun farko na bar ku. Ban san me yasa kika bar gida ba, ban san me yasa kike guduna ba. Ina roƙon gafara da yafiyarki Mami, amma don Allah kada ki raba ni da kanki. Ko kuma hana ni sanin inda wace ce Maryamu a cikin mutum biyun da ake kira da 'ya'yanki." Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tare da kallonsa cikin sabuwar natsuwa da kulawa ta ce, "Aƙil Asad, ba zan taɓa fushi da kai ba. Idan ma na yi na yafe maka. Sai dai ina son ka sani ni a yanzu wata dauɗa ce da kowane mai mutunci yake ƙin raɓa. Wannan ba Zainab maminka ba ce da kake so da alfahari da ita. Wannan Zainab idon Nera ce. Ni ce uwar ɗakin karuwai. Ni ce nake da gidajen karuwai da ƙungiyarsu. Sunana ƙaurarre ne a duniya yanzu. Ban da baƙin ciki, ban da kunya, ban da takaici ko da na sani na hakan. Kamar yadda ka ji ana faɗa, 'ya'yana ba su da uba. Babu wanda ya san ta yadda na haife su, don haka ba mu da wani abin bugun gaba ko alfahari da ya wuce dukiya da muke rayuwar da muke so da ita. Kai ɗin babban mutum ne a yanzu, babban masani a addini ne da ake alfahari da shi ko'ina. Kana da mutunci da suna. Kana da girman da ba zan so alaƙarka da ni ba ya zubar maka da dukka waɗannan abubuwan. Ka yi nesa da ni. Ka nesanta kanka da duka ahalina. Sunanka zai lalace. Za ka rasa mutuncinka a addininsa idan ka bayyana wa duniya alaƙarka da hamshaƙiyar karuwa idon Nera. Wasu irin hawaye ne suka gangaro masa da ya kasa riƙewa. Kowace kalmar da ta furta ɗib yanke zuciyarsa. Wane mutunci da raɗaɗi ya fi sunan da take ambata ɗin? Wane mutunci da girma ya kai ya tsaya a kan tsamo ta daga wannan mummunan suna da duniya ta santa da shi? Hawayensa suka saka jikinta sanyi, amma dole ne ya nesanta kansa da su. Zubewa ya yi gabanta tare da sunkuyar da kansa yana tsiyayar hawayen da yake riƙewa a ransa tsawon shekaru na rashinta. Wallahi a yanzu da ya gansu ko me suka zama ba zai iya rabuwa da su ba. Maimakon ta yi fushi da yanke sauran alaƙarta da shi, sakawa ta yi zuciyarta ta ƙarshe, saboda ganin hawayen babban mutum kamar sa. Duk da a gurinta shi ɗin yaronta ne da take goyawa tana ba sa abinci a baki. Kasa riƙe kanta ta yi daga ƙaunarsa mai tsanani da ke ƙasan ranta. Ta bayyanar masa da ƙaunar tata a fili. Ta tsiyayo da hawayen kewarsa da tuno muguwar rayuwarta ta baya. Lokacin da suka ɗauka ba tare da sun sani ba ya sa ko da suka ankara da lokaci, lokacin tafiya ya wuce. Saboda ƙarfe 2 har da mintuna. Malam Rabi'u kam tuni ya shige cikin securities ya yi kwanciyarsa. Tuni bacci ya ɗauke sa. A inda ya takura mata da kuma kwarjini da girmansa ya sa ta ta sanar masa kaɗan daga cikin rayuwarta. Amma ba ta sanar da shi waye Maryam ba har lokacin. Haka ma ba ta sanar da shi dalilinta na barin gida ba da yankewar alaƙarta da mahaifiyarsa ba har abada. Amincewa da shi da ta yi kawai ya sa shi jin wani babban nauyi ya saukar masa daga zuciyarsa, don haka ba zai takura ta ba.
Zai bi ta a hankali ya samu damar gani da kuma jin inda Maryama take, saboda ita ce zai fara janyewa daga rayuwar ta dawo hannunsa. Ta hakan ya san Mamin za ta dawo hannunsa ita ma, saboda matuƙar ba dawowa suka yi hannunsa ba, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali da wannan rayuwar da suke ciki ba. Fatansa ma ya kasance da gaske Maryama ɗin aure take yi, ba a mata wannan mummunar shaidar da ake wa maminsa, wadda ko me za a ce a kanta ba zai taɓa kaucewa ko gudun ta ba, duk da asalinsa ya kasance mai tsanani, kaucewa da gujewa ƙazantacciyar rayuwa ko ƙasƙantaccen mutane. Amma ga shi a yau Allah yana jarabtarsa ta wannan hanyar. Sai bayan sallar asuba Hajiya Zainab ta tashi ta nufi sama don gabatar da sallar. Shi ma kasancewar babu masallaci a kusa, ya sa shi yin alwala ya yi sallah tare da su. Malam Rabi'u da ɗayan security ɗinsu da yake musulmi a harabar gidan, har ma da Uncle Lulu, wanda dama tare suke sallah da Tajo kullum ta asuba. Suna idarwa gari ya fara haske. Aƙil ya yi magana sosai da Uncle Lulu, wanda shi ma bai faɗa masa wace ce Maryama ba. Kawai dai ya buɗe masa zance sosai na sanadin barin Zainab ɗin gida, da shari'arta da ummansa, har ma da zamanta gidan yari kusan sau biyu ko uku ma. Sosai hankalinsa ya tashi, ya girgiza da duka zantukan da kusan yake jin su kamar a mafarki. Falon ya koma jikinsa a mace, don kuwa sai yanzu yake jin kunya da takaicin kansa da ya takura wa Mamin har sai da ya tado mata da ƙuncin da ta jima da dannewa da rufewa cikin ranta. Shigowarsa falon ya yi daidai da saukowar Amal idon Naira daga sama. Sanye take da fararen kayan bacci, riga da wando masu santsi. Ba ta lura da shi ba, kamar yadda bai lura da ita ɗin ba. Wayarsa zai ɗauka ya bar gidan, saboda kansa da ke sarawa da maganganun da ya ji. Ita ce ta fara ganinsa, cikin mamaki mai tsananin gaske da tsoro ta ce, "To.